Yau za mu yi nazari ne a game da sunayen mata waɗanda na aure ne a wajen maigidansu. Idan mutum yana da mace fiye da guda ɗaya, to akwai irin sunayen da akan kira kowacce daga cikinsu a al'adance. A wannan karon da ya auri mata guda ɗaya, tana matsayin amarya kenan, don haka sunanta na al'ada a gargajiyance ita ake kira amarya. Sai ya ƙaro wata matar, suka zama su biyu kenan. Daga nan ita wadda ta zo ta biyun yanzu ta ɗauki wannan muƙamin na amarya ta ɗora wa kanta, ko kuma aure ya ɗora mata wannan suna ko muƙami ko laƙabi na amarya. Ita kuma ta farkon ta zamo uwargida kenan. Ana nan ana nan sai ya ƙaro wata mata, sun zama nawa? Sun zama uku kenan. Tunda sun zama uku yanzu, ita ta ukun yanzu ita ta ɗauki wannan muƙami na amarya. Sa'annan ta biyun tana muƙamin kwarin amarya. Sa'annan ta farkon wadda da amarya ce ta dawo uwargida, to yanzu tana nan a muƙaminta na uwargida. Ana nan ana nan sai ya sake ƙaro wata mata, sai suka zama su nawa? Su huɗu kenan. Daga nan ita ta huɗun za ta ɗauki wannan muƙami na amarya. Sa'annan ta ukun ta zama kwarin uwargida kenan. Ita kuma ta farkon tana nan riƙe da muƙaminta daram-dam a matsayinta ta uwargida. Kenan tunda ita ta fara zuwa ita ce uwargida, ba a taɓa sauya mata suna. Sunan kawai da ya sauya daga gare ta shi ne a lokacin da take ita kaɗai, wato da aka auro ta farko ta ɗauki wannan muƙami na amarya, daga bisani kuma ta sauya ta zama uwargida. To tun daga nan ta cigaba da riƙe wannan muƙamin har zuwa lokacin da aka auro mata ta huɗun. Ita ta huɗun ita ce amarya, ta uku kuma kwarin amarya, ta biyu kuma kwarin uwargida, ta farkon kuma tana nan da muƙaminta ta uwargida. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.